To, kamar da yake cewa, wannan rana ce ta musamman da za mu ba ku bayani filla-filla na kasafin kuɗin wannan jiha mai albarka wadda mai girma Dr. Dikko Umar Radda ya yi domin tallabar ayyukan al'umma na shekara 2024. Muna yi muku maraba da zuwa. Sannan kuma a taƙaice ina so ainihin in gabatar da wannan kasafin kuɗi kamar haka. Na farko dai, kasafin kuɗin dukkan shi ya ƙunshi kuɗi naira biliyan 454 da miliyan 308 da dubu 862 da 113 da kwabo 99 da shida, wanda a cikin wannan kuɗi duka kashi 72.63 kuɗi ne wanda za a kashe su a kan ayyuka, manyan ayyuka. Sannan kuma kashi 27.33 da bakwai kuɗaɗe ne wanda za a kashe su akan ayyukan yau da kullum na gudanar da harkokin gwamnati. Wannan kasafin kuɗi, idan an kwatanta shi da kasafin kuɗi da na shekarar da ya wuce, ya ƙaru da kuɗi naira biliyan 153 da miliyan 675 da dubu 604 da kwabo da naira 150 da kuma kwabo 96, wanda yake daidai da kashi 51.11 na kuɗaɗen. Banda wannan, za a ga cewa su waɗannan kashi 72.63 sun kama a kan kuɗi jumla naira biliyan 329 da miliyan 979 da dubu 518 da kuma naira 595 da kwabo 97. Sannan kuma za a ga cewa waɗannan kashi 27.37 sun kama kuɗi naira biliyan 124 da miliyan 329 da dubu 343 da naira 517 da kwabo 99, wanda in kuka haɗa su baki ɗaya za ku cewa sun yi daidai da waɗancan kuɗi muka sa a sama. Sannan kuɗaɗen da za a kashe kan harkokin gudanarwa na yau da gobe a cikin wannan shekara sun kama kuɗin biyan albashi na ma'aikata, wanda ya daidai da naira biliyan 38 da miliyan 557 da dubu 668 da naira 760 daidai da kwabo 40. Sannan da kwai kuɗin fensho da gratuity wanda gwamnati ta kiyasta za ta kashe naira biliyan 17 da miliyan 912 da dubu 231 da naira 618 da kobo 30. In kun haɗa wannan kuɗi duka, kuɗin gudanarwa na tafiyar da fensho da biyan albashi na ma'aikata sun kama kuɗi naira biliyan 56 da naira miliyan 469 da kuma dubu 900 daidai da naira 778 da naira da amin da kobo 70. Sannan da kwai sauran wasu kuɗaɗe da za a kashe yau da kullum wanda suka haɗa da kuɗaɗen da ke samu domin amin daga cikin gida da kuma sauran kuɗaɗe wanda ake yin aikin yau da kullum, wanda suka haɗa na suka zama naira biliyan 67 da miliyan 859 da dubu 443 Da naira 139 da kuma kwabo 29. Duka jimlar kuɗin nan wanda za a gudanar da ayyukan yau da kullum, biyan albashi da sauran ayyukan cikin gida na tafiyar da gwamnati, sun kama naira biliyan 124 da miliyan 329 da dubu 344 da kwabo amin da naira 517 da kwabo 99. Sannan kuɗin da za a kashe wajen manyan ayyuka a wannan gwamnati a cikin wannan shekara sun zama kimanin kuɗi naira biliyan 329 da naira miliyan 979 da kuma dubu 518 da naira 595 da kuma kwabo 97. An kiyasta ko kuma an rarraba waɗannan kuɗaɗe kamar haka: ɓangaren tattalin arziki zai ci kuɗi naira biliyan 191 da naira miliyan 728 da naira dubu 325 da naira 853 da kuma kwabo 80. Sannan harkokin walwala na al'umma zai ci kuɗi naira biliyan 112 da miliyan 751 da kuɗi naira dubu 926 da naira 106 da kwabo 98. Sannan harkokin mulki da gudanar da shi za su kuɗi naira biliyan 23 da kuma naira miliyan 870 da naira dubu shida da ɗari, no, dubu 699 da naira dubu da naira 798 da kwabo 12. Sannan ɓangaren doka da ɓangaren tafi doka da shari'a za su ci kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 628 da dubu 566 da naira 37 daidai wa daida. Wannan kuɗi jimlar su ne suka kama kamar da muka a sama, dubu a miliyan 329 da miliyan 979 da dubu 518 da naira 595 da kuma kwabo 97. Wannan kuɗi sun yi daidai da kasafin kuɗinmu na biliyan 454 da miliyan 308 da dubu 862 da 113 da kwabo 96 da kuma 96. Sannan kamar da ku sani, a wannan gwamnati wanda shi Malam Dikko Umar da ke jagoranci ta kasafta cewa za ta kashe kuɗi akan manyan fannoni kamar haka: fannin samar da ruwan sha zai ci kuɗi naira miliyan, amin, biliyan 600, biliyan 67 da ɗari da dubu da miliyan 161 da dubu 802 da naira 447 da kuma kwabo 33, wanda ke daidai da kashi 20 da kuma ɗigo da ɗigo 35 na dukkan kuɗin da aka kasa za a kashe. Sannan ɓangaren ilimi, ok, an ba da dai kasafin kuɗin nan, ɓangaren ilimi zai ci kashi 20 da ɗigo 13. Ɓangaren ayyuka, manyan ayyuka, gine-gine zai ci kaso 16.2. Sannan ɓangaren lafiya zai ci kaso 11.62. Sannan ɓangaren muhalli zai ci kaso 11.13. Sannan ɓangaren noma zai ci kaso 6 a cikin kasafin kuɗin nan. Sauran ma'aikatu za su ci kuɗi naira biliyan 46 da miliyan 371 da kuma kuɗi naira 644 da naira 360 da kwabo 60 kuma. Duka dai za a ga cewa kuɗaɗen nan sun yi daidai da kuɗin muka ce za mu kashe a kan manyan ayyuka Na kuɗi naira biliyan 329 da miliyan 979.